Al-yaqin shine mai kore shakka. Kun gane? Kore shakka shine sharaɗin la ilaha illallah na biyu. Dole sai ka kore, ba sai ka zama da cewa ba ka da kokonto akan wannan kalma ta la ilaha illallah. Kada ka zo kana ganin da musulmai fa da kiristoci fa duka kusan abu ɗaya ne. A har yanzu baka musulunta ba wallahi. Har yanzu baka musulunta ba in dai kana da irin wannan, kana da wannan kokwanton, ko kuma ka ji mutum yana cewa to ai da su da mu ba a san wane daidai ba, sai an je lahira. Allah ma ya faɗa maka inna dina inda Allahi islam. To dole sai kana da tabbas ba ka da shakku. Kun gane ai? Kana da tabbacin cewa ne wannan kalma ta la ilaha illallah duk wanda baya kanta batacce ne. Duk wanda baya kanta kawai batacce ne. Isa Allah subhanahu wataala yake cewa innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu, ay thumma lam yushakku. Su ne waɗanda ne lam yartabu ay lam yushakku. Kun gane? To dole yaƙini shine sharaɗin la ilaha illallah na biyu. Idan baka da yaƙini, baka da tabbacin wai akan gaskiya kake, to ka samu matsala. Kun gane ai? Sharaɗin la ilaha illallah na uku shine mai al-ikhlas, shine niyya, shine mai tsarkake niyya, tsarkake niyya ga Allah subhanahu wata'ala. Wannan kalma ta la ilaha illallah ka faɗe ta ne, kana aiki da ita ne dan Allah, ba dan a baka kuɗi ba, ba dan kai wannan, kawai dan Allah saboda ka rabauta. Kun gane ai? Wannan shine Allah subhanahu wataala yake cewa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu. Ko to dole sai ka tsarkake niyya ga Allah subhanahu wataala. Sharaɗin la ilaha illallah na huɗu shine as-sidiq, shine gaskatawa. Dole sai ka gaskata, sai ka kore kanka munafurci. Kada ka zo ka ce kai musulmi ne, a gefe kuma munafiki ne kai. Kun gane? Allah subhanahu wataala yake cewa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Allah subhanahu wataala yake cewa akwai daga cikin mutane, wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, sai sun imani da Allah da ranar lahira, wa ma hum bimu'minin, ko ba su imanin ba, ƙarya suke yi. Faɗin Allah subhanahu wataala da yake cewa alif lam mim ahsiban nasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu. Kun ga as-sidiq ya fito, wala ya'lamanna al-kadhibin. Kun ga as-sidiq ya fito kenan. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu. Allah subhanahu wata'ala me ya ce? Saboda mu ga waɗanda suka gaskata, wala ya'lamanna al-kadhibin, da kuma waɗanda suka ƙaryata. Kun san suna ɗaya daga cikin waɗanda suka ba wa musulunci wahala ko a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma waɗanda suke ƙara ba wa musulunci wahala har a yanzu, su ne munafukai. Idan suka zo gurinku za su ce muku sun yi imani. Idan suka koma, wa idza khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. To sharaɗin la ilaha illallah na uku, a na huɗu shine mai asili, gaskatawa. Sai ka kore kanka munafurci, ya zama da cewa da gaske kake musulunci. Kun gane? Da gaske kake musulunci, ba wai ka zo kana musulmi ana in kare can kuma ka zama arne ba. Kun gane? A sharaɗi na biyar na wannan kalma ta shine al-muhabba, shine soyayya. Sai ka zama da ya zama da cewa ka fi son Allah da manzansa akan kowa da komai. Kun gane ai? Akan kowa da komai. Shi yasa Allah subhanahu wataala ke cewa me? Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Suna son su kamar yadda suke son Allah. Allah subhanahu wataala ya ce wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, man yattakhidhu min dunillahi, sun riki wasu koma bayan Allah, andadan, ababan bauta. Man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah, suna son su kamar yadda suke son Allah. Kun gane? To dole a matsayinka na musulmi mai la ilaha illallah, yana cikin sharaɗin wannan kalma ta la ilaha illallah, sai ka fi son Allah da manzansa akan kowa da komai. Kun gane? Wannan shine sharaɗi na biyar. Sharaɗi na shida shine al-inqiyad, shine miƙa wuya.
Miƙa wuya da Allah subhanahu wata'ala da manzansa. Yana cikin me? Yana cikin ma'ana ko kuma ma'anar musulunci shine mai huwal istislamu lillahi bit tauhid wal inqiyadu lahu bil da'a, da kuma amincewa ta hanyar yi masa da'a, ko wal bara'atu min shirki wa ahlihi. To al inqiyad shi ma sharadi ne daga cikin sharadi na la ilaha illallah. Dole sai ka miƙa wuya ga Allah. Kun gane ai? To al inqiyad shi ma sharadi ne daga cikin sharadai na la ilaha illallah. Shine sai ka miƙa wuya da Allah da manzansa. Abin da Allah ya ce kawai ka yi, abin da ya hana ka hannu, abin da manzo sallallahu ya ce ka yi ka yi, wanda ya hana ka hannu. Wannan shine al-inqiyad, miƙa wuya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Ko sharaɗi na bakwai, sharaɗin la ilaha illallah na ƙarshe shine sharaɗi na bakwai, shine al-qabul. Shine mai karɓar duk abin da wannan kalma ta la ilaha illallah ta ƙunsa. To me wannan kalma ta ƙunsa? Shine mai muka ce a baya ne la ilaha, kore da wani abin da ake bautawa kuma bayan Allah, illallah, tabbatar da bauta ga Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai. Wannan shine abin da la ilaha illallah ta ƙunsa. To dole sai ka karɓe su. Kun gane? Sai ka karɓe su hannu biyu. Allah subhanahu wata'ala yake cewa innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Idan aka ce musu la ilaha sai su girman kai, ba za su karɓi abin da ta zo da shi ba. Kun gane? To wannan shine sharaɗi na bakwai na la ilaha illallah. Waɗannan sharaɗin na la ilaha illallah a matsayinka na musulmi wajibi ne, dolan dolan ka sai ka kiyaye su. Shine muka ce sharaɗi na farko shine al-ilmu, na biyu shine al-yaqin, na uku shine al-ikhlas, na huɗu shine al-sidiq, na biyar shine al-muhabba, na shida shine al-inqiyad, na bakwai shine al-qabul. Waɗannan su ne sharaɗai na la ilaha illallah, dole sai ka kiyaye su. Shine anwa'ut tauhid. Menene kuma nau'ika na tauhidi? Saboda a baya mun ce ma'anar tauhidi shine huwa ifradullahi ta'ala bima yaqtasu bihi min ar-rububiyyah wal uluhiyyah wal asma'i was sifat. To waɗannan guda uku, tauhidul rububiyya, tauhidul uluhiyya, tauhidul asma'i was sifat, su ne me? Su ne nau'o'i na tauhidi. Kuma duk wata shirka a nan take shigo. Kun gane ai? Shine yanzu za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya. Na farko shine muka ce at-tauhidur rububiyya. Tauhidul menene tauhidul rububiyya? Huwa ifradullahi ta'ala bi af'alihi kal khalqi wal mulki wat tadbir. Shine kaɗai ta Allah subhanahu wata'ala ne akan me? Dukkan ayyukan Allah. Kal khalqi kama halitta, wal mulki da mulki, wat tadbir kuma gudanarwa, gudanar da duniya. Wa yake gudanar da duniya? Duka ayyuka ne na Allah. Kun gane? To menene misalin ayyuka na Allah? Muka ce sama. Waye halicci sama? Inna rabbakum Allahu allazi khalaqa as-samawati wal ard. Waye halitta duka? Allah ne ko? Wa yake talautawa? Wa yake azurtawa? Wa yake kashewa? Wa yake rayawa? Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku as-sam'a wal absara wa man yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy wa man yudabbiru al-amr. Ko a kafiran Maka in ka tambaye su abin da za su ce maka kenan, fa sai yaquluna la. Abin da za su ce wallahi duka wannan ayyuka ne na Allah. Kun gane? Wa yake ba da haihuwa? Shine a baya muka kawo aya. Allah subhanahu wata'ala yake cewa ne lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha wa inathan wa yahabu liman yasha dhukur aw yuzawwijuhum dhukrana wa inatha wa yaj'alu man yasha aqima. Saboda haka ne wa yake ba da haihuwa? Allah ne, kamar yadda wannan aya ta tabbatar. Allah shi ne wanda yake ba da haihuwa. To kuma ba za ka ɗauki jiki ko ki ɗauki jiki ku tafi wani wurin wani boka ba, saboda wannan aiki ne na Allah. Zai ku ce wai ba ku haihuwa. Wa yake azurtawa? Gashi nan muka ce qul may yarzuqukum minas sama'i wal ard. Wane ne yake azurta ku? Allah. Wa yake kashewa? Allah. Wa yake rayawa? To wannan tauhidin shine faradullahi ta'ala bi af'alihi, ta Allah subhanahu wata'ala akan me? Dukkan ayyukansa.
Dukkan ayyukan Allah dole sai ka kaɗaita da shi, sai ka kaɗaita shi da waɗannan ayyukan, sai ka da shi kaɗai ne tun daga sama ta ɗaya, ta biyu, har zuwa ta bakwai, da abin da yake cikinta da abin da yake tsakanin kowace sama da 'yar uwarta, har zuwa ƙasa ta ɗaya har zuwa ta bakwai, da abin da yake cikinta da abin da yake tsakanin kowace ƙasa da 'yar uwarta. Sai ka yarda Allah subhanahu wata'ala kaɗai ne, shi kaɗai ne yake ɓanta da wannan ayyukan. Dukkan waɗannan guraren, daga sama ta ɗaya har zuwa ta bakwai, daga ƙasa ta ɗaya har zuwa ta bakwai, babu wanda yake da shiya, babu wanda yake da sa hannu a gurin gudanar da kowanne irin aiki na Allah. Kun gane? Duka waɗannan ayyuka ne na Allah. Shine to, amma wannan tauhidin kaɗai ba zai sa ka zama musulmi ba. Kun gane? Domin kafiran Maka ma sun yarda da wannan tauhidin. Kai, Kiristoci ma sun yarda. A yau in ka ce musu waye sama, waye ƙasa, Yahudawa ma sun yarda. Su Trump ma duk sun yarda. Donald Trump, shugaban ƙasa Amerika, shi ma yarda. Kafiran Maka ma su Abu Lahab, su Abu Jahl, duk sun yarda da wannan tauhidi. Allah subhanahu wataala yake cewa: "Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku as-sam'a wal absara wa man yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy." Wannan duka ayyukan waye? Ba ayyukan Allah ba ne? Wa man yudabbiru al-amr. Me za su ce kafiran Maka? Fa sai yaquluna Allah. Allah ka za su ce maka Allah ne. Fa qul afala tattaqun. To wannan duka ayyuka ne na Allah. Ko kafiran Maka in ka tambaye su abin da za su ce ma, amma wannan me lam yudkhilhum fil islam, bai sa sun zama musulmai ba. To saboda haka bayan ka shi sa a cikin ma'anar tauhidin a baya muka ce huwa ifradullahi ta'ala bima yakhussu bihi, sai muka ce minar rububiyyah. Kun ga ai ba ɗaya muka kawo ba, wal uluhiyyati ko, sannan sai muka ce wal asma'i was sifat. Kun gane? To menene kuma tauhidul asma'i was sifat? Shine nau'i na biyu, shine mai kaɗaita Allah subhanahu wata'ala akan sunayensa, ko al-imanu bima samma Allahu bihi nafsa, ko aw wasafa bihi nafsa fi kitabihi al-azim, aw fi sunnati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shine mai imani da Allah subhanahu wata'ala akan duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya kira kansa da shi a cikin Alƙur'ani, ko kuma ya siffanta kanshi da shi a cikin Alƙur'ani da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun gane? Wannan shine tauhid. Ba zai yi ka ɗauki siffar Allah ka je ka ba wani annabi, ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kun gane, shine mai daraja lamba ta ɗaya. To ko shi ba za ka ɗauki wata siffa ta Allah ka bashi ba. Kun gane? Ko kuma ka ɗauki wani suna daga cikin sunayen Allah tsaka ka bashi ba. Kun gane? To balantana a zo kan wai ko shehunnai ko mala'ika, wanda ya fi kowa daraja shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko shi Allah subhanahu wataala bai yadda ka ɗauki wata siffar shi ka ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ko ka ɗauki wani sunan shi daga cikin sunayen shi tsarkaka ka ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To balantana wani wanda ba shi ba, wanda ya fi kowa daraja kenan, saboda mai ba haƙƙin shi ba ne, haƙƙi ne kawai na Allah.
Kun gane?